Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon, misali idan ka yi connecting da wallet ɗinka, ko kuma in ce ka yi linking ɗin shi da wallet address ɗin da aka ce a saka, wasu za ga ya daina nuna musu ga yadda za a yi deposit ko wannan, ka gane? To me za ka yi shine, akwai matsala da aka samu ta OTP, wasu da yawa ba a turo musu ba. To ni yanzu na riga da na yi, na riga da na yi. To abin da za ka yi shine wajen yi, wasu za ga idan suka yi sau ɗaya, to suna cewa misali idan ya dada su ba, sai su yi tsammanin kamar bai ba gaba ɗaya. To kuma za ga deadline ɗin da aka saka, ga munan a cikin official page su, deadline ɗin da aka saka kamar ya huce. To sun ƙara kwanaki. A da zai ƙare a 27, ina tunanin ko 28 a April. To yanzu an ƙara, zai kawo a kwana 10 ga watan Mai, ko in ce 10th of May kenan. Watan Mai sai ya kai kwana 10 tukuna wannan a saka wallet address ɗin wanda ake yin linking shi da wannan wallet ɗin ta OEX. Idan baka sanya ake yin wannan connecting ɗin ba, na ajiye bidiyon a description ɗin wannan. Na riga da na yi bidiyo already a cikin wannan YouTube channel ɗin. Dalilin da yasa bidiyon bai zama gaba ɗaya complete ba shine saboda matsalar dai da suka yi, suka ce shine dalilin da yasa suka ƙara. Gashi nan, due to early issue with email and OTP. Ka gani, wannan OTP din yawanci ba sa tura mutane. Me? Saboda da akwai demand da yawa, kowa yana turawa, kowa yana turawa. To shi yasa wasu da yawa ba su samu nasu ba. To kai ma yanzu wannan lokaci ne da za ka yi, ka shiga ka je ka yi, za ka sauke wannan OEX din. Na nuna duka a cikin bidiyon. Bidiyon yana cikin description din bidiyon nan, yana cikin description din bidiyon nan. Kuma wanda ba su rijista ba, misali za ku ga yanzu an daina mining din OEX, an dawo mining din OG. Kuma kun ga yacce ake samun OG ɗin nan, ba sa bayar da shi da kyau da kyau. Yauwa, link din shi shi ma yana cikin, wanda ba sa yi kenan, link din yana cikin description din bidiyon nan, ka shiga. In ba baka san ina ne description ba, ka duba kasan bidiyon a YouTube kake kalla, zaka ga akwai wani waje inda aka rubuta "more". Kana danna "more" ka shiga, za ka ga link din, za ka shiga, za ka fara mining din wannan OG din. Da akwai mining da yawa, airdrop da suke bayarwa. In muka danna wannan project duka za ka gansu. To sakamakon dai yanzu dai bayani ne akan cewa an yi update game da wannan wallet submission din, an ƙara kwanaki. Kwana yanzu bai fi kwana 10 ne ko 11 ba a gaba. Duk wanda bai yi ba ya je ya yi. Step na farko abin da ake shi ne za ka shiga, bayan za ka je ka sauke waccan wallet ta OEX. In ka sauke ta, za ka je za ka zaɓo a mainnet kenan, za ka zaɓo wallet address, za ka zo cikin nan kenan, yana ina, za ka zo nan kai pasting, za ka saka wallet asset. Ka gani, ka gani nawa da na riga da na yi. Ka gani abin da zai nuna ma, kamar ya ce nuna ma akan nan. To idan ka taɓa nan ɗin nan, za ka shiga, za ka saka wallet address ɗinka, sai ka saka asset password, sai ka danna a menene, OEX link withdraw address. In ka saka, kai tsaye zai kawo maka, shin ka yadda da wannan adireshi da waye da waye? In ka ce masa eh, sai zai nuna ma cewa zai turo OTP, zai tura maka OTP ta cikin Gmail ɗinka. Wannan ina yi ne in brief saboda wasu zaka ga suna cewa ba su gane ba. In ya tura maka Gmail ɗin, sai ka kwafo shi, sai ka yi pasting. Da ka yi pasting, zai nuna maka face verification. Wannan face verification ɗin shine wanda ban ba a cikin wancan bidiyon, domin ba a turo OTP ɗin ba. To in ka saka bidiyon, zaka dinga gani zai riƙa baka direction. Dole sai da rana zaka yi. Zai ce maka yi gefe, zaka yi sama, zaka yi irin ya ce ma ya tabbatar da cewa dai kai ba robot ba ne, irin ka ɗaga kanka sama, ka soke shi ƙasa, ka yi gefe, ka buɗe bakinka, irin wannan abun. To wannan dai shine. Kai liking ɗin bidiyon nan. Idan kana da tambaya, ka yi min ita a comment section. Kuma sannan da akwai update da yawa, na saka link ɗinsu a cikin description ɗin bidiyon nan, ka shiga. Duk wanda ka ga baka yi, ka yi register. Duk wanda kuma ka ga ya shige ma duhu, ga WhatsApp number ta nan, kai min magana. Allah da ni kuma za mu yi magana da kai. Na gode, sai anjima.